Ba a iya kudeta kuma ya zamanto a bar tsahin ma'aikata ko maire ko préfet da sauransu kuma su suna iko. Ne ya kamata a ci gaba da sauyawa. Parce que talakawa su yau kowa duka duk duniya gaba ɗaya, kai ba ma mutanen Nijar ba, duk duniya ma gaba ɗaya sun amince da a Nijar abin da suke aikatawa. Parce que abubuwa ne wanda ya zamanto na neman 'yanci na wa kai da kai. Parce que daman shi neman 'yanci ba a yin shi da wasa. Shi iko iko ne. Manna lokacin da ya zamanto ka ɗauki irin wannan damar responsibility, muka ce mun gode ma Allah. Ai da muka roƙi Allah, Allah kawo mu sauyin. Kuma Allah kawo mu sauyin ko. To me ya kamata mu yi? To ya kamata mu riƙe hannu da hannu. Kuma amma autorité kin me ya kamata yi? Ya kamata ya aika yau daidai kai inda hali dan sai da asangan ma a cikin ƙauyen wanda ya zamanto mutane suke so a sauya musu. Parce que in ya zamanto su abin da ba su gane ba, administration yau mutane zuciya ta lalace. Wancan ikon wanda suka yi kamar su hurjin musa suna suka lalata administration. Gyaran ba ƙarami ne ba. Parce que gyaran dole sai an yi shi a fuskan kowane fanni. Yau ka diba fa za zo akwai commune kin ko département kin da har yanzu maire kin da commune kin har yanzu na tsahin wancan 'yan siyasa ne. Wanda ya zamanto suke wa aikin wani tazibas. Talakawan ga abin da suke so, kuma sai ya zamanto su ake taushe su, suna abubuwan da ba haka nan ba. Su kullum suke gwadawa, a'a, su suke kamar for example tsohon iko kuma zai yi. Ba a iya kudeta kuma ya zamanto a bar tsahin ma'aikata ko maire ko préfet da sauransu kuma su suna iko. Ne ya kamata a ci gaba da sauyawa. Parce que talakawa su yau kowa duka duk duniya gaba ɗaya, kai ba ma mutanen Nijar ba, duk duniya ma gaba ɗaya sun amince da a Nijar abin da suke aikatawa. Parce que abubuwa ne wanda ya zamanto na neman 'yanci na wa kai da kai. Parce que daman shi neman 'yanci ba a yin shi da wasa. Kamar da Bahaushe yake cewa bori ba a yin shi da wasa, to neman 'yanci ba a yin shi da ana iya wannan saki saki. A'a, shi iko iko ne. Manna lokacin da ya zamanto ka ɗauki irin wannan damar responsibility, muka ce mun gode ma Allah. Ai da muka roƙi Allah, Allah kawo mu sauyin. Kuma Allah kawo mu sauyin ko. To me ya kamata mu yi? To ya kamata mu riƙe hannu da hannu. Kuma amma autorité kin me ya kamata yi? Ya kamata ya aika yau daidai kai inda hali dan sai da asangan ma a cikin ƙauyen wanda ya zamanto mutane suke so a sauya musu. Parce que in ya zamanto su abin da ba su gane ba, administration yau mutane zuciya ta lalace. Wancan ikon wanda suka yi kamar su hurjin musa suna suka lalata administration. Gyaran ba ƙarami ne ba. Parce que gyaran dole sai an yi shi a fuskan kowane fanni. Yau ka diba fa za zo akwai commune kin ko département kin da har yanzu maire kin da commune kin har yanzu na tsahin wancan 'yan siyasa ne. Wanda ya zamanto suke wa aikin wani tazibas. Talakawan ga abin da suke so, kuma sai ya zamanto su ake taushe su, suna abubuwan da ba haka nan ba. Su kullum suke gwadawa, a'a, su suke kamar for example tsohon iko kuma zai yi. Dan Allah muna kira da babban murya, mun ƙara kira, suna sauraron mu, su masu iko, mun gode ma Allah kuma muna gode musu. To amma su ƙara sauraron mu yau su bincika akwai sauran commune kin, département kin da ba a canza ba. Kuma har yanzu akwai ma'aikatan da suke jin har yanzu a'a su rendre compte kinsu a tsohon iko ne suke wannan suke aikatawa. Ko ya kamata wannan a bincika, a tsaida musu lomiya da abubuwan da suke. Parce que yau an waye gari mutanen su kiran mu suke dare rana suna cewa Alhaji mu har yanzu mun ba a su sauya ba. Ina ga ko ya kamata a ɗauki wannan abun en considération, a sauya musu da gaugawa, parce que abubuwan da suke ba daidai ba ne ba. Nijar sabuwa ce, sabuwar tafiya ce, sabon abubuwa ne wanda ya zamanto kai ba ma Nijar ba, yau ƙasashen mu na Afirka mu sabon lumfashi ne wanda ya zamanto na Ligue na AES, wanda ya zamanto ka yau za Allah ya sa takobin mu babba menene shi, kuɗin mu guda, wannan girgamkin mu guda, hanyar mu guda, abubuwan da ya zamanto sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya suke zauwa suke cewa wai wani abin ya aka yi da Nijar da Mali da Burkina suka zo suka sauya samfuri a lokaci. Ai in ka tsare gaskiyar ka, Allah ke taya ka. Yau me ya faru? Ƙasashen namu tsare gaskiya kuma Allah yake taya mu fuskan abin da muke. Muna fatan ka wannan abun za mu yi ƙarhi da ƙarhe, mu zo mu ƙarfafa da abubuwan da muke, ko mu ci gaba da inganta duk abin da ya zamanto na gaskiya ne, da wanda ya zamanto talaka zai ji daɗin rayuwa na yau da gobe, a ci gaba da shi, wanda ya zamanto ba na gaskiya ba ne a tsaida mishi romiya. Wa ya kawo mu cikas kin rayuwar wanda ya zamanto suka durƙushe mu wani shekara 60, muna ji muna gani da jinin mu a hanci ake cewa komai ba mu iya ba. Ka diba fa dan cuta wanda ya zamanto wannan abubuwan yau, ai daman su wa'annan turawan, ai babban waɗannan namu, ai shi da muka kore su daga cikin ƙasashen mu, wanda ya zamanto sai aka waye gari in za a yau babu ƙasa Afirka wadda take son wa'annan munafukan da wa'annan zalazalman. Babu ƙasar da yau da zamanto suke cewa ai lalle yau gidanku ne kun zo. A'a, wallahi, wallahi, duka abubuwan da ya zamanto inda Allah muka gode mishi. A'a, abubuwan da muka faɗi shekaru shekaru sai Allah ya tabbatar mu shi aikace, kuma Allah ba mu gaskiya, kuma ya zamanto yau ka ji ba fa magana da muke faɗi da yau da gobe da ku yau.
Ta shiga inda baka tamani. Parce que duka wannan zaluman munafukan, azzaluman yau turawan, yau Allah ya gwada mu su ba kowa ba ne ba. Ba a'a, munafukai ne, azzalumai ne, mucuta ne, wanda ya zamanto ba su da wani aiki sai sata, sai zalunci, sai ya aika wannan yau su ajiye mu wata abin da suke zama mai wannan sakar abin naku demokrasi, wanda ya zamanto ta lalata ƙasar mu shekara shekaru, wanda ya zamanto ita kanta demokrasin ba ta da kan gado, wanda ya zamanto ba ita bace mai amfani, a'a, mutane suke aikowa bitum bitumi, su kuma suke kwashe, suke sace arzikin ƙasa da wa'annan bitum bitumin da suke ajiyewa. Yau mu ce mun gode ma Allah da duk abubuwan da muke faɗi, wanda ya zamanto a'a, yau Allah ya kawo mu jarumai wanda suka ce sun ƙi, mun kuma gaba ɗaya da talakawa, dama abin da muke faɗi ne wanda ya zama ƙasa ƙasa, su suka huto suka faɗe shi babban murya. To mu kuma me ya kamata mu kenan? Muka ruwa musu ba, muka ce wannan abun mu ne a l'avant-garde, mu ne a gaba da abin da zai faru faru, parce que mu amince ba wannan abubuwan wanda zama to turawa cutar da suke mu, kashe mu muke da suke mu, muka ce ba za mu bari ba ɗin jikoki mu solata ƙasar mu. In zan muka bari wannan abubuwan, to ƙasan da mu yau kaga dai Allah ya aiko musu bala'i wanda ya zamanto su Allah ya gwada musu a lokaci a kwana 2, su Allah ya gwada musu ba su da ƙarfi, su a kwaba ne. Yau ka diba masu ta fata ma États-Unis, yau Faranshi ga ta nan ba a rasa ba, aka rasa wa yake iko. Yau shi wannan Macron kin wanda bai san abin da yake hudi ba, wanda bai san in yi magana ba, wallahi sai ka fita da gudu. Kai ka diba a cikin ƙasar shi idan ya magana kowa ya haushin shi ke ji. A makwabta bare mu dama wai mu da magana yake kamar ya rena mu. Ko ɗan da ka aihuwa ai akwai abubuwan da baka mishi, bare kurin wanda ya zamanto gama gambiza, wanda ya zamanto kai tsallakowa ce kai daga wani wuri, wanda ya zamanto wai kake tunawa wai kakanninka su sun yi mulkin mallaka, shi kake kai ma za ka zo ka yi. A'a, wannan lokacin ya sauya. Abin da muke so da gane, yau mulkin mallaka ya riga ya huce, kuma ba mai raba a zo an mu cuta da abubuwan da aka da ta riga ta huce. A'a, cutar da aka mu cewa muke so a mu don mu kamu. Muna fatan ka yanzu a yau kowa kan shi ya waye da abubuwan da yake wakana, za mu yi aiki hannu da hannu, mu curu, mu kullu, mu ɗaga ka ƙasashen mu, kuma in Allah ra zai kawo mu sabon rayuwa, zai kawo mu sabon inganci da abubuwan da muke yi. In Allah ra abu su kashe ƙasar mu wanda ya zamanto na IS da abubuwan da muke aikatawa, muna fatan ka yanzu a yau in Allah ya ra kowa sai ya zo ya ɗauki model a ƙasashen mu wanda ya zamanto da mu muke ɗauka, su suke ɗauka, suke zuwa, muke zuwa mu ɗauka a wurin su. To in Allah ra Allah sai ya kawo mu dabarar fasaha da tunani da abubuwan da muke aikatawa, sai sun ji mamaki wannan lokaci kaɗan Allah ra.